Duk da cewa dai Amurkan ta fara jefa kafa da kila ma hannunta a cikin babban yaƙin tarayyar Najeriya ƙasa da shekara guda, tuni ta fara tsallen murnar nasara a cikin yaƙin da ke zama mafi tasiri cikin ƙasar a halin yanzu. Kuma shugaba Trump ɗin bai ɓoye ba irin girman nasara da Amurka ke kirarin samu a ƙoƙari na kare Kiristocin da ke a tarayyar Najeriya a cikin sunan yaƙin. Masu ta'adda kusan 200 ne dai Amurka suka ce sun tura zuwa a barzahu tare da kayan makaman da babu irinsu tun bayan harin da ya rushe cibiyar ciniki ta duniya shekaru 27 da suka gabata. Nasarar jeri na harin dai, a faɗar mahukuntan na Washington, ya kai ƙarshen kisan Kiristoci da ma kai ƙarshen ayyuka na masu ta'addan da ke a tarayyar Najeriya a halin yanzu. To sai dai kuma tun ba kai ko ina ba dai, daga dukkanin alamu ikirarin na Amurka ya fara ɓata rai da dama cikin ƙasar. Su kansu Kiristocin da Amurkan take faɗin ta isa tarayyar Najeriya da sunan karewa ne, sun ce karatun na Trump bai zo daidai da zahirin da ke cikin ƙasar a halin yanzu ba. Rabaran John Joseph Hayab dai na zama shugaban ƙungiyar Kiristoci ta kan rashin arewacin tarayyar Najeriya.
Har yau akwai 'ya'yanmu a hannun 'yan bindiga. Akwai mutanen da aka kwashe su a wasu wurare da yawa suna hannun 'yan bindiga. Muna jin daɗin ƙoƙarin da ake yi domin a kawo ƙarshen wannan, amma tun ba riga an samu nasara ba a yi tsalle a ce an samu nasara nan da muke so mu ci, a'a, akwai sauran gina ka ba. Kada a faɗa abin da ba shi ba, domin miyagun nan ba su daina bacci ba. Abin da ma muke da damuwa kai shine da Amerika ta ce za ta zo ta taimaka domin a kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Ta kawo bamu-bamai a Sokoto a watan 12, ta kashe wasu cikin kwamandodi na ISWAP. Da ta kawo bamu-bamin, 'yan ta'adda sun gudu, amma ta koma ta yi kusan wata 3, 'yan ta'adda sun take taro.
Wuju-wuju ina gabas ko kuma ƙara shiga dawa cikin rudani. A cikin watan Disamban bara ne dai Amurka ta fara kai hari a tarayyar Najeriya, kafin daga baya ta fara tura soja a kai tsaye zuwa ƙasar cikin watan Fabrairun da ya shuɗe. A watan Mayu na jiya ne dai shugaba Trump ɗin ya aina kisan wani jigo na ƙungiyar ISIS ta ta'adda da ke a tarayyar Najeriya, Abu Bilal al-Minuki, a wani abin da ke nuna alamun nasara ɓangaren Amurkawan. To sai dai kuma har zuwa yanzu kuma, a faɗar Kabiru Adamu da ke shirin cikin batun tsaro a tarayyar Najeriya, masu ta'adda da ke cikin ƙasar na cin karansu har gashinsa.
Har yanzu ƙungiyoyin nan suna da dama na walwala, suna zirga-zirga. Kaga abin da suka yi a jihar Borno, sace jama'an nan, sannan suka je jihar Kwara suka yi, jihar Kogi suka yi, jihar Oyo, gashi nan dai kusan Kaduna, Katsina, Zaria, ga dai kurare ko ina. A baya bayan nan ma mun ga wannan yunkuri da suka yi a jihar Lagos wadda bam ya tashi, duk da yake jami'an tsaro sun ce ba wai bam ba ne wanda aka dasa da niyyar barna. Gaskiya ne ƙasar Amurka ta taimaka wurin kai shi manya-manyan kwamandojin waɗannan ƙungiyoyin, to amma har yanzu tsari da ƙasar da take bi da kuma ƙasar Amurka take tallafa ma bai kai ga hana walwalan waɗannan ƙungiyoyi ba.
A ƙarƙashin ƙirarin taimaka Kiristocin da ke a tarayyar Najeriya da daga dukkanin alamu gwamnatin Trump na kallon rawa cikin ƙasar da idanu na siyasa da kila ma neman goyon bayan Kiristocin Amurka a zaɓukan da ke shirin su gudana cikin ƙasar a ƙarshen shekarar bana. A cikin sunan addini ne dai dama Kiristocin na Amurka suka yi tururuwar zaɓe na Trump can baya kafin raba gari da ya jefa makomar jam'iyyar cikin yanayi mara tabbas. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.